الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ash-Shama'il Muhammadiyya wal Khasa'il Mustafawiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi, a nan masallacin Sahabu Bawuro Street da ke anguwar Karewa Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 28, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayani akan abin da ya shafi azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As-sawm, wannan kalma a harshen Larabci tana nufin al-imsaku, kamewa, kamewa daga magana, ko kamewa daga tafiya, ko kamewa daga cin abinci. Daga nan aka samo kalman as-sawmu, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a kisan Maryam alaiha salatu wassalam, ya ce: fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falam ukallima al-yawma insiya. Idan kika ga mutum kina ɗauke da ɗanki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ki ce kin yi bakancin shiru, yau ba zan yi magana da kowa ba. To sauman ana nufin sukutan, wato al-imsaku anil kalam. Wani yana cewa: khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin tatal ujaji wa ukula ta'lu kullu jama. Dawakai masu azumi, ma'ana masu kamewa ga barin tafiya, waɗanda ba sa gudu, wasu ko suna nan suna gudu, suna tattauna, wato ainihin ko suna tauna linzaminsu. Amma a shari'a an ce as-sawmu ana nufin al-imsaku an shawatay al-badani wal farji min tulu'i shamsi, min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbudi lillahi ta'ala. Wato kamewa ga barin ci da sha da kuma sha'awa, ba saduwa da iyali tun daga ketowar alfijir har zuwa rana ta faɗi, da niyyan ibada. Wannan shi ake cewa wato ainihin azumi, wanda asalinsa faɗin Ubangiji ta'ala: ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah ta'ala ce ya wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin ku domin ku zama masu tsoron Allah. An farlanta shi a shekara ta biyu bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma yana da falala ƙwarai da gaske, saboda akwai hadisin da maza sun ake cewa: ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah wajhahu anin nari 70 kharifa. Ba wanda zai azumi tsakaninsa da Allah don neman lada a wajen Allah ta'ala, ko da guda ɗaya ne, face Allah ya nisanta wato fiskansa daga wutar jahannama tafiyan shekara 70. Mana sai an nisanta shi daga wutar jahannama tafiyan shekara 70, in dai mutum ya azumi yini ɗaya fi sabilillah, bare in yayi ta yi da yawa. Mana ya ce wa fi 16 hadisan, akwai hadisai guda 16 a wannan babi. Kun sani shi Imam Tirmidhi yana kawo hadisan da manzo sama ya aikata su a aikace, wanda suke bayanin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayanin falala ko umurni ko wani abu ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, irin ibadan da yayi, to hadisin yake kawo. To akwai hadisai 16 akan wannan. Hadisi na farko, Imam Tirmidhi yana cewa: haddathana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عبد الله بن شقيق قال: سألت عائشة رضي الله تعالى عنها عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم، قالت: كان يصوم حتى نقول قد صام، ويفطر حتى نقول قد أفطر. قالت: وما صام رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا منذ قدم إلا رمضان. Wani hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ma ya tura ya ruwaito shi. Hadisin Qutayba ibn Sa'id daga Hammad bin Zaid daga Ayyub daga Abdullah bin Shaqiq ya ce: sa'altu Aisha, na tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, an siyami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dangane da azumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin na tadawwi, ya azumin nafila yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yake yin sa.
Kala, sai Aisha ta ce, kana yasumu, manzo sama ya kasance yana yin azumin nafila, hatta na kula, wato zai ta yin azumin nafila, hatta na kula, har mu ce kasama, kai, manzo sama yayi azumi kam, yayi azumi, ma'ana yayi ta yin azumi. Eh, kamar ma bai sha ba kenan ko kamar bai zai yanke. Wa yufdiru, kuma yakan ci abinci da rana, shine ma'anar yufdiru, yakan bar yin azumi, hatta na kula, har mu ce kad afdara, kai, manzo Allah ya sha da yawa, ya ko kace ya huta da yawa na azumi. Mun fahimci hadisin? Ma'ana manzo sun wani lokacin yayi ta nafila, ta nafila, har sai sun jinjina, kai, amma yayi azumin nafila wannan karo, wato ya ta yi da yawa kenan. Wani lokacin kuwa sai ya huta, baya azumi, shine ma'anan afdara, yayi ta cin abinci, ta ci, baya azumi, har mu ce kai, amma manzo sun fa ya yi rashin azumi, ma'ana ya huta azumi. Saboda kenan lokacin in yana cin abinci har a manta ma yana azumi, wani lokaci yana azumi har a manta ma yana sha. Kala, sai ta ce, wa ma sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran kamil, amma duk da yana yin azumi da yawa din, manzo sama bai yi azumin wata cikakke ba munzu qadima, tun lokacin da ya zo Madina, illa Ramadana, sai Ramadana. Da dama azumin kuma an shar'anta shi bayan ya kaura ya dawo Madina ne da shekara ɗaya an shiga ta biyu. Ma'ana manzo sama duk da yana yin azumin nafila da yawa, wani lokacin yayi tai yayi tai har ka ce ko bai zai sha ba, to amma duk da haka bai taɓa yin azumi wata cikakke ba sai wata Ramadan, shine kawai yayi cikakke. Amma sauran watanni sai dai a ce yayi da yawa a cikin watan, amma ba ya yi cikakke. Wannan ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sabanin wani azumi da ake cewa siyamul masrudi. Akwai wani azumi da na manta sunansa shi kuma a Hausa, wato in Ramadana ta rage wata 3 wasu suke fara azumi sai sun kai Ramadana. Wannan ya saba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To zaka kenan tun daga Jimadal Ula kenan ko Jimadal Akhira, ko kuma Jimadal Akhira, Rajab, Sha'ban, duk a jere wata 3 suna azumi. Akwai wanda na ga yayi haka tun da ya lalace dai har yanzu gaskiya jikinsa bai dawo ba, ya rame ya rame, har yanzu ina ganin sa a idona a garin nan. Wata 3, wane ya me ya mai da kai haka? Wai azumi yake na wata 3 a jere. Yanzu da za a ce kafara za ta kama ka na kisan kai a bisa kuskure, Allah ya kiyaye, ko wani na zihari, a ce ka yi azumi wata 2 a jere, sai ka tausaya a kanka, ko da lokacin sanyi, sai ka ji tausayin kanka, sai ka ji ƙarfinka yana raguwa yana raguwa. Don na taɓa yi ne nake gaya muku wannan. To ina ga kuma a ce wai ka yi wata 3 a jere, kuma ka je ka haɗe da Ramadan, wata nawa kenan? Wata 4. Ko kuma ka yi wata 2 kafin Ramadan, ka haɗa da Ramadan wata 3, sai ka ji ƙarfinka ya tafi. So manzon sama bai yi haka ba, kuma haka ba sunna ba ne, wahalar da kai ne, wahalar da kai ne. Shi ibada ana son ka yi shi a cikin marmari, ka yi ta a marmari, kana yin ta kuma kana marmarin ta. Amma duk lokacin da ya zama na ka galabaita, ka takurawa kanka, ai ba marmari a ciki. To shine malamai suke cewa wala tubghid nafsaka ibadatallah, kar ka sawa kanka kin ibada, shine kai dai kai dai, amma kuma ka gaji kuma ka ci gaba dai. To manzala sa bai taɓa yin azumin wata cikakke ba, bai taɓa yi ba, sai dai Ramadan. So da kaga ba wani azumin tsofaffi kenan ko watan Rajab da za a kama wasu sai sun dire har zuwa ƙarshe, babu wani. Kuma duk hadisan da suka zo na falalan azumin watan Rajab ba su inganta ba, da falalan ƙiyamun laili na watan Rajab, wasu har littattafai suka yi akan wannan, amma duka ba su inganta ba. Hadisi ko ƙwaya ɗaya na falalan Rajab, azumin Rajab da azumin ai da ƙiyamun laili na Rajab, ba wanda ya inganta ko ɗaya, kamar yadda Sheku Isa mai Taimiyya faɗa da Ibn Hajar al-Asqalani. So kaga ba a azumi wata cikakke sai Ramadan. Munzu qadima, sai ba a ce Madinan ba. To dama daga Makka sai ina? Sai Madina. Kuma azumin an farlanta ko an shar'anta shi a Madina ne. Saboda haka munzu qadima, tun da ya gabato ya taho wato ainihin Madina.
Ya baro Makka ya taho Madina. To dama a Makka kuma kaga babu azumi ba, ba shar'anta shi. Sai dai Ramadan kawai. Ramadan kuma dole ka kai azumin cikakke, saboda Ubangiji ta dace faman shahida minkum shahra falyasum, falyasumhu kenan. Duk wanda watan Ramadan ya kama yana raye, to falyasumhu, ya azumce shi gaba ɗaya. Hadisi na gaba, haddasana Ali ibn Hujr قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس بن مالك أنه سئل عن صوم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كان يصوم من الشهر حتى نرى ألا يريد أن يفطر منه، ويفطر منه حتى نرى ألا يريد أن يصوم منه شيئا، وكنت لا تشاء أن تراه من الليل مصليا إلا رأيته مصليا، ولا نائما إلا رأيته نائما. Wannan hadisi shi ma ingantacce, kuma Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Hadisin Ali bin Hujur daga Ismail bin Ja'far daga Humayd daga Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu su'ila, an tambayi Anas, yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi an saumin nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yake azumin nafilan sa ne? Faqala, sai ce kana yasumu min ash-shahr, ya kasance wani lokacin zai yi azumi daga cikin wani wata, ya ɗauki watan yi ta azumi, hatta nara Allah yurida an yuftira minhu, har mu ga kaman ma bai zai sha a cikin wannan watan ba, zai tai ne kaman sai mu yi tamanin zai watan cikakke na azumi, amma baya yi, baya karisa shi. Wa yuftiru minhu, wani lokacin kuma zai sha a cikin wata ya zama baya azumin nafila, hatta nara Allah yurida an yasuma minhu shay'an, har mu gama ko dai bai zai wani azumin komai a cikin wannan watan ba ne, amma sai yayi. Kamar yadda wancan za a fidda tamanin zai sha ya sha, wannan kuma za a fidda tamanin zai yi nafila, azumin nafila a ciki, kuma sai yayi. To da kenan wani lokacin a ƙarshen watan yake yi, wani lokacin farko, wani lokacin tsakiya. Sai ya ce wa kunta, za ka kasance, la ta sha'u an tarahu min al-layli, ba za ka ga daman ka gan shi da direba musalli yana mai sallah, illa ra'aytahu musalliyan, ba ce ka gan shi yana sallah. Ma'ana duk lokacin da kai tamanin yana sallah, kawai sai ka ga yana sallah ne. Wala na'iman, ba za ka ga dama ka gan shi yana bacci ba, illa ra'aytahu na'iman, ba ce ka gan shi yana bacci baya sallah. Wani lokacin kuwa ka ce anya ko yana sallah, sai ka ga bacci yake baya sallah. Lokacin anya ko yana bacci, sai ka samu yana sallah. Ma'ana wannan maganan yakan yi qiyamul layli sa wani lokacin a farko farko, wani lokacin tsakiya, wani lokacin a ƙarshe. Baccin sa wani lokacin farko, wani lokacin tsakiya, wani lokacin a ƙarshe. Amma galibin nafilansa ƙarshen dare ne, galibin baccinsa farkon dare ne. Amma yayi na farkon, yayi nafilan, kuma yakan yi wani baccin kafin sallan asuba. Yana yin wannan. So da haka kenan duk ba wani lokaci da zaka keɓance daga kace daga ƙarfe kaza zuwa kaza kullum qiyamul layli yake, ko a ranan kaza, ranaku kaza na farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, kace kullum azumi yake na nafila. A'a, wani lokaci kaga ya yawaita a farko, wani lokacin a tsakiya, wani lokacin a ƙarshe. Haka yake yi duka wannan don sauƙaƙe wa al'ummarsa. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن أبي بشر قال سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول ما يريد أن يفطر منه، ويفطر حتى نقول ما يريد أن يصوم منه، وما صام شهرا كاملا منذ قدم إلا رمضان. Wannan hadisin ingantacce ne shi ma, kama hadisin da ya gabata ne kawai. Hadisin Mahmud bin Ghailan daga Abu Dawud daga Shu'ba daga Abi Bishr daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas. Kawai masu rawaito hadisin ne suka bambanta, amma ma'anar hadisin ɗaya ne. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu, manzo Allah sama yana azumi, hatta na kula, har mu ce ma yuridu an yuftira minhu, a yanzu baya son ya sha, kamar sai muka ɗauka kamar bai ga daman ya sha a wannan watan, bai yi nufin ya sha ba, zai ƙarisa shi, amma kuma zai sha ne. Wa yuftiru, kuma yakan sha a wannan azumi, a wani wata ya zama bai azumi ba, hatta na kula, har mu ce ma yuridu an yasuma min, bai yi nufin yayi azumi ba, kuma sai ya azumi. Wa ma sama shahran kamilan, bai taɓa yin azumin wata cikakke ba, munzu qadima, tun lokacin da ya zo Madina, illa Ramadana, sai dai Ramadan. Wato Ramadan ne kawai yake azumi cikakke. Wannan hadisin kamar na bayan. Hadisi na gaba, حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أبي سلمة عن أم سلمة قالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Nasa'i ya rawaito shi da Imam Ahmad. Hadisin Muhammad bin Bashar ya ce daga Abdurrahman bin Mahdi, daga Sufyan, daga Mansur, daga Salim, daga Abu Salama. Abu Salama ana nufin Ibnu Abdurrahman bin Auf, dan Abdurrahman dan Auf ne, ba Abu Salama mijin Ummu Salama ba, shi ya rasu cincin. An Ummi Salamata, daga Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace: ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ban taba gani manzo sama ya sumu shahraini, yana yin azumin wata biyu, mutatabi'aini, masu bin juna ba, illa Sha'ban wa Ramadan, sai Sha'ban da Ramadan. Su yana jera su, to amma baya cika Sha'ban din kamar yadda wancan hadisan suka ce. Yana azumtan mafi yawansa, amma baya yin sa gaba ɗaya. Amma dai idan yi shi da yawa kuma sai ya zo yayi Ramadan, wato kamar sharan fage ne na azumin wata Ramadan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, shine Imam Tirmidhi, hadha isnadun sahihun, ya ce isnadin wannan hadisi ingantacce ne. Wa haka za qala an Abi Salama, haka ne ya ce daga Abu Salama, an Ummi Salama, daga Ummu Salma. Wa rawa hadha alhadith ghayru wahid, ba mutum ɗaya ba ya ruwaito wannan hadisin, an Abi Salama, daga Abu Salama, an Aisha kuma daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Anan daga Ummu Salama Abu Salama ruwaito, a wani hadisin kuma daga, a wani isnadi daga Aisha, shi Ummu Salama, ai shi Abu Salama ya ruwaito. Sai ya ce anin Nabi sallallahu alaihi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhtamalu, zai iya yiwa, an yakuna Abu Salama bin Abdurrahman, shi Abu Salama dan Abdurrahman bin Auf kenan, dan Abdurrahman bin Auf ne. Zai yi qarrawa hadha alhadith, ya rawaito wannan hadisin, an Aisha wa Ummi Salama jami'an, daga ya karbo daga Aisha kuma ya karbo daga Ummu Salama gaba ɗayan su, anin Nabi sallallahu alaihi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin su matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka anan da ya ce shahraini mutatabi'aini illa Sha'ban wa Ramadan, ba ana nufin Sha'ban yayi shi gaba ɗaya ba ne, a'a, ga galibin sa ake nufi. حدثنا هناد بن هناد قال حدثنا عبد عن محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن عائشة قال: لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر أكثر من صيامه لله في شعبان، وكان يصوم شعبان إلا قليلا، بل كان يصومه كله. Wannan hadisin shi ma ingantaccen hadisi ne. Hadisin Hanna daga Abda, daga Muhammad bin Amr, daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, daga Aisha radiyallahu anha, qalat, tace: lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi shahrin, yana azumi a wani wata ba, aksara, mafi yawa, min siyamihi lillahi, daga azumin da yake don Allah, fi Sha'ban, kamar a watan Sha'ban. A ce yana azumi a wata mai yawa na nafila, ban ga yana yi kamar Sha'ban ba, yana yi da yawa. Kana yasumu Sha'bana, ya kasance yana azumtan watan Sha'bana, illa qalilan, sai dan kaɗan, kwana ɗaya ko biyu wani lokaci. Bal a taƙaice ma kana yasumuhu kullahu, ya kasance yana azumtansa mafi yawansa. Shine ma'anan kullahu anan. So kullahu anan aglabahu yake nufi, aglabahu, wato kamar ka ce kusan ma duka yana azumtan kusan duka wata. Mun fahimci bayanin? Ba za ka kullu anan amun ne urida bihi al-khusus. Shi kullu min aqwal umum. Wato in an ce kullu, gaba ɗaya, gaba ɗaya. To amma wani lokacin akan faɗi gaba ɗaya ba dukan ake nufi ba. Shi ne ake cewa amun urida bihi al-khusus a ilimin usulul fiqh. Amun ne urida bil khusus, gaba ɗaya ne amma ba duka ake nufi ba. Kamar faɗin Allah ta'ala: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshaw. Qala lahumun nasu, wa'inda mutane suka ce musu mutane sun haɗu muku. To ai mutane, in an ce annasu, kowa da kowa ya shiga. Sai kuma aka ce kuma ga kuma mutane sun haɗu muku, kowa da kowa, kuma alhalin Qurayshawa ne daga dafana. Sannan wancan kuma qala lahumun nasu mutum ɗaya ne ya zai ba, aka ce wanda mutane suka ce musu, saboda al ɗin nan da aka ba ce aka yi qala lahum unasun ba ko nasun ba, annasu. Wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Ina ka sa al alistigrata nawa kowa da kowa kenan. To kaga anan aka ce amun ne urida bihi al khusus, da aka ce qala lahumun nasu, mutane suka ce musu, a wani mutum ya ce musu ake nufi.
Ai yare kowane abin nan yare da irin yadda ake magana. Za ka ce kai taron da an haɗu kowa da kowa ya zo. A kai ka san akwai wanda bai zo ba. Shi ma wanda kake gaya ya san akwai wanda bai zo ba, amma bare ce ƙarya kake yi wane bai zo ba ko ni ban zo ba. Ya san abin da kake ne, kana nufin an zo da yawa. Kaman iskan adawa da Allah ta ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Tudammiru kulla shay'in, iskan tana ragargaza kowane irin abu, ba abin da za a gani sai wuraren zaman su. To kaga lam tudammiri samawati wal ard, tabbas kuma bata ragargaza sama da ƙasa ba, amma an ce kowane abu. Sai aka ce amun ne urida bihi al-khusus. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. To da ka sun ga hadiri ne sai suka ɗauka ruwan sama, iska ne suka ga ruwan sama ne, hadiri da iska suka ɗauka ruwan sama da a musu bayan yi fari. Ba sai iska ne mai ƙarfi Allah ya turo don ta ragargaza su gaba ɗaya. Haka ta zo ta halakar da su. To sai Allah ta ya ce tana ragargaza ta halakar da kowane irin abu, kulle shayin. Kaga kullun ya ci babu, to amma ba duka ake nufi ba, amun ne urida bil kus. Yawa duk abu, kowane irin abu wanda ta biyo kansa, banda wanda bata biyo kansa ba. Saboda haka ba kowanne ake abin nan ake nufi ba. Shi yasa sama da ƙasa bata dammara su ba, ko wasu wuraren da bata halakar da su ba. To saboda haka nan kana yasumu kullahu, ana nufin aglabuhu, gaba ɗaya abin da mafi yawan wato Sha'ban yana azumtan sa nafila. To wannan hadisi yana mana mustahabbi ne a yawaita yin nafila a watan Sha'ban, ba watan Rajab ba yadda aka saba al'ada watan azumin tsofaffi. A wani ne zai ta kirkiro hadisai yana ta faɗan falalan azumin Rajab, yana ta faɗa. To ka san tsofaffi kuma da son falala, ana ta gaya musu falala sai suka dinga wa'annan nafila har abin ya zama kawai azumin tsofaffi. To sai aka yi ta yi da yawa. A'a, a Sha'ban ne ake da yawa, ba a Rajab ba. Watan da daga shi sai Ramadan, shi ake son a yawaita azumi na nafila. Na fata mun bayyana. حديث نقب: حدثنا القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا عبيد الله بن موسى وطلق بن غمام عن شيبان عن عاصم عن زر بن حبيش عن عبد الله قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من غرة كل شهر 3 أيام، وقلما كان يفطر يوم الجمعة. وانا حديث ne ingantacce, hadisi ne hasan. Hadisin Alqasim bin Dinar Al-Kufi daga Ubaidullah bin Musa, daga Talq bin Ghammam, daga Shayban, daga Asim, daga Zira bin Hubaysh, daga Abdullah. Wani Abdullahi kenan? Abdullah bin Mas'ud. A sabai an ce Abdullahi to Ibn Mas'ud kawai. In Ibn Umar ne sai an faɗa, Ibn Zubair za a faɗa, Ibn Amr ibn As za a faɗa, Ibn Abbas za a faɗa. Amma an ce Abdullahi to babban ake nufi, shi ya fi su shekaru. Saboda daga Abdullahi bin Mas'ud qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumi min gurrati kulli sharin, daga farkon kowane wata. Min gurrati kulli sharin, daga sofanin kowane wata. Gurra shine fari, amma ba fari wanda ya mamaye kowane irin abu ba. Kaga farin farko farko na wata kenan wanda bai gama cikawa, shine gurra. Inna ummati yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. To da kan gurran, kaga in an ce shay'ul agharru, abu mai haske kenan. To abin nan, min gurrati kulli sharin, daga farkon kowane wata yana yin azumi salasata ayyamin, kwana 3. Ma'ana wata na kamawa sai nafila, azumin nafila na tadawu'i na kwana 3. Wa qalla ma kana yufdiru yawm al-juma'a, kaɗan ne ma yake sha ranar Juma'a. Wato galibi yana azumin ranar Juma'a, tunda kwana 3 ne, kaga sai Alhamis, Juma'a, Asabar, shikenan. Alhamis, Juma'a, Asabar. Dama ko yana azumin Litinin da Alhamis kamar da za mu zo a kansa. To yana da wuya a ce bai azumi ranar Juma'a ba. So kenan sunna ne shi ma a farkon kowane wata ka yi azumin kwana 3 domin ka fuskanci watan da me da da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka shirya saboda kyawawan ayyuka. Fara da kyawawan ayyuka da yi ne akan zaka cika watan da kyakkyawan aiki. To sannan wannan hadisin yana nuna mana ya halatta ka yi azumin Juma'a idan ka yi ranar Alhamis ko kuma in za ka yi ranar Asabar. Amma a keɓance ranar Juma'an kawai da azumi, To shine wanda hadisi ya hana. Hadisai da dama manzon sama ya hana azumi ranar Juma'a. Akwai hadisin Abu Dawud to la yasum ahadukum yawmal juma'ati illa bi sawmin qablahu aw ba'dahu. Wato kada mutum ya azumci ranar Juma'a sai dai in yayi wani azumin kafin Juma'a ko kuma zai yi bayan Juma'a. Kamar yadda ran Asabar ma aka hana azumi, amma kai Juma'a zaka iya Asabar, in zaka yi Ladi zaka iya Asabar. To haka ne in kai Alhamis kana iya yin Juma'a. Hadisai da yawa suna nan da yawa wanda suka hana azumi ranar Juma'a. Amma a mazhaban Malikiya suka ce zaka iya azumi ko da ran Juma'a ne kawai. Imam Malik ya ce ya ga wasu daga cikin magabata suna yin azumi ranar Juma'a. Ya ce wa urahu ya taharrahu, ina zaton ma yana kirdadon wannan ranar ne, yana jiran ranar Juma'a sai ya azumi. Sai suka ce babu abin da ya halatta ai, ya halatta amma akwai karhanci saboda hadisan da suka hana. Saboda haka bai kamata ba ranar Juma'a kawai, amma in ka yi Alhamis za ka yi Juma'a, in kuma ka yi Juma'a za ka yi sai ka yi Asabar. Sannan kuma in bai faɗo rana ta musamman ba, misali a ce ranar Arfa kuma ranar Juma'a, ya halatta kai azumi. Wannan shi ma na yawan tambaya akan ranar Arfa ce ta dace da ran Juma'a, to ko ba kai azumi Alhamis ba ya halatta kai ranar Juma'a, saboda maza sama ya ce azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekara. To kaga ranar Arfa aka ce ba ranar Juma'a, kowace rana ma ta kama. Kai yanzu in kai azumi ranar Arfa ba ruwan karen Juma'a ta faɗo ko Asabar ko Ladi ko Litinin, kuma ba za ka ce yau da za a ce a kana azumi ne, ai ba za ka ce ai Juma'a ne ba, a me za ka ce? Arfa ne. Azumi me kake? Azumi ranar Arfa. Amma ba za ta bai ka azumi me kake, ka ce azumi ranar Juma'a ba, sai ba ran Juma'an kai wa azumi ba, ranar Arfa kai wa azumi, sawawan ta faɗo ran Juma'a ko Asabar ko Ladi ko Litinin, kowace rana ma. Haka nan ranar Ashura, ko da ran Juma'a ne za ka yi ta ko ran Asabar, saboda kai ranar Ashura kai azumi ba ranar Asabar ko Juma'a. In an tambaye ka yau kai azumi ne, na yi mana ba yau ranar Ashura ba. Haka nan idan ranar Tasu'a ne, shi ma sai kai, ko da ya kama a ranakun da aka hana yin azumi. Saboda haka kana iya yin wannan azumi din. In kuma ba wa'annan ba, to in kai Juma'a sai kai Asabar, ko kuma kai Alhamis sai kai Juma'a. Na fata muna fahimta. Hadisi na gaba: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة عن يزيد بن رشك قال سمعت معاذة قال قلت لعائشة رضي الله عنها أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم 3 أيام من كل شهر؟ قالت نعم. قلت من أيه كان يصوم؟ قال كان لا يبالي من أيه صام. Wannan hadisin ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi. Min ayyihi sama, ba sami ba. Hadisin Mahmud bin Ghailan daga Abu Dawud daga Shu'ba daga Yazid Arishk qala, ya ce sami'tu Mu'adhata, na ji Mu'adha, qalat, tana cewa ko ta ce, qultu li Aishata, na cewa Aisha radiyallahu anha, akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu thalathata ayyami min kulli shahri? Manzo sama yana azumin kwana 3 a kowane wata? Qala na'am, tace yana yi. Ila ta ji labari wani yana faɗa ne, sai take son ta tabbatar a wajen Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, tace sai na ce wa Aisha kuwa, min ayyihi kana yasumu? To daga ina yake azumi a watan? A farko ne ko a tsakiya ko a ƙarshe? Ta ina yake azumi na kwana 3? Kala, sai tace kana la yubali, ya kasance baya damuwa ko baya kula, min ayyihi sama, ta ko ina ma ta kowane ɓangare na watan yayi azumi. Wato bai damu lokacin yayi a farko, lokacin a tsakiya, lokacin a ƙarshe, ko a ina ma yana yi, ko a goman farko, ko a goman tsakiya, ko a goman ƙarshe. To kenan sunnanta kwana 3 na azumi ba dole sai ayyamul bibi ba, kwana 3 a kowane wata, ba sai kwanaki farare ba. Amma dai hadisi ya zo, hadisi ingantacce, hadisin Abu Dawud, hadisin Milhan bin Qais, hadisin Milhan al-Qaishi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna an nasuma al-biba 13, 14, 15. Saboda haka manzo sallallahu yana umurtan mu mu yi azumin kwanaki farare na wata, shine 13 da 14 da 15. Qala hunna ka hay'ati dahr, ya ce idan kai azumin kwana 3 a kowane wata, to kaman kai azumin shekara ne. Kaga in kai azumin wata Ramadan, ba an ce za a in kai in za a baka, za a ninka 10 ba kowane azumi, ka kai azumin wata 10 kenan. Sai aka ce to in kai sitta Shawwal, Shikenan kaman kayi azumin shekara, saboda azumin uku na Shawwal ya zama azumin wata 2. Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dar. To haka nan da zaka ɗauki kowane wata kai azumin kwana uku uku, to kaman kai azumin kwana 30 ne. Kaga in kowane wata kana azumin kwana uku, kaman kai azumin shekara ne. Haka za a baka lada. Sada kenan idan mutum bai zai iya azumin Litinin da Alhamis ba, yana iya yin kwana 3 a kowane wata kuma ya samu wannan wato lada na azumin shekara din. Amma wanda yake Litinin Alhamis, Litinin Alhamis, shi kuma ya fi ka lada, saboda shi ya yi fiye da kwana 3. Kwana 3 ne hadda daɗi, kwana 8 kenan ko kowane sati kwana biyu. To manzo sama yana yin wannan azumin a kowanne, amma dai ya kwaɗaitar a dinga yin su a ayyamul bidi, wato fararen kwanaki 13, 14, 15, lokacin da wata ya gama cikan haskensa. Sabanin wasu littattafai na Malikiya suka ce makaruhi ne a zunci wannan kwanaki. Ila wanda ya faɗa shi wancan hadisin ya sani a kowane kwanaki yana azumta, amma ga hadisin kuma da ya ce a azumce su a fararen kwanakin yafi akan a farko ko a ƙarshe, a tsakiya shi yafi. Manzo sama kuma yana yi a kowane lokaci. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi ya ce Yazidu Rishku huwa Yazidu Budai al-Basri, mutumin Basra ne, wa huwa thiqa, shi thiqa ne, amincacce ne a ilimin hadisi. In an ce a thiqa shine al-adlu tamu dhabi, al-adlu tamu dhabi, adali ne kuma mai cikakken kiyaye hadisi, yana riƙe hadisinsa, ko dabdu sadrin ko dabdu kitabin, ko dai zama ya riƙe hadisin a ƙwaƙwalwa, kana gaya ana yana karɓar hadisin ya riƙe shi 100%, in ka zo ka tambaya zai baka hadisin daga kwakwalwansa. Ko kuma dabdu kitabin, ya rubuta abunsa a littafi, a takardu ya ajiye, in ka zo neman hadisin sai ya fito da shi sai ya karanta maka. Don daga cikin malamin hadisi akwai masu bayarwa da ka, kuma haddansu tana da ƙarfi ba a shakka. Akwai wanda kuma rubuta suke yi hadisin, an rubuta su a takarda. In ka zo ka ce kana son hadisi, sai a ɗauko takardan sai a karanta maka, kai ma ka ƙofa ko ka haddace da kwakwalwanka. To idan ya zama na shi wanda baya iya haddacewa yana rubutawa mai kyau, sannan yana ɓoye littafin nasa, ba yana jefar da shi yara su yi wasa da shi ko iyalansa ba, lokacin da ya zo zai fito da littafin ba abun da ya taɓa ya karanta, to shi ma mai kiyaye hadisi ne. Kuma ba ba da aro, in yana ba da aro nan ma wani zai ɗan rubuta wani abu a biro. To irin wannan shi ma za a ce masa tamu dhabi, mai cikakken wato ainihin hadda, ana ce masa thiqa, ana ce masa thiqa. Amma in haddansa tana da ɗan gargada kaɗan, wani lokacin yakan ɗan samu ɗan gargada da ƙyar yake riƙewa, to sai a ce masa saduqun, ba za a ce masa thiqa ba. Saduqun shine al'adlu khafifu dhabti, adali ne amma haddansa bata kai ta wancan ƙarfi ba. To shi na farkon thiqan sai a ce hadisinsa ingantacce ne. Shi kuma na biyun wanda haddansa tana da ɗan rauni kaɗan, ko kuma in ya rubuta yana ɗan wasa da littafinsa kaɗan, sai a ce to wannan hadisinsa hasan ne, hasan ne. So da haka kenan duk inda ka ji an ce mai riwaya thiqa, to hadisinsa sahihi ne. Yasa ke cewa alhadisu sai shine ma rawahu adlun tamu dhabti an mithlihi muttasil sanadi min ghairi shadhin wala mu'allal. Kaga tam adalun tamu dhabti, mai cikakken. Shi kuma hasan ma rawahu adlun khafifu dhabti, wato wanda haddansa take da ɗan rauni kaɗan, amma fa ba wai yana ɓatawa ba ne, amma dai akwai ɗan abun nan haka, ba kaman wancan ba zai riƙe abun 100% yadda wancan ya abun da ya riƙe shi ma. Shi ma ana kafa hujja da wato hadisinsa. In ce awwaluhu sahihu wa mattasal isnaduhu wa lam yashidh aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mithlihi mutamadun fi dabtihi wa naqlihi wal hasanu al ma'ruf turqan wa ghadan rijaluhu la kasahihi ishtaharat. To sai Abu Isa ya ce fiƙa ne, ma'ana hadisinsa wato sahihi ne. Sai dukkan su in sun zama fiƙa sai hadisin ya zama sahihi. In kuma a cikin masu rawaito hadisin akwai saduqun wanda ake cewa la ba'sa bihi, to hadisin sai ya zama hasan, ko da mutum ɗaya ne a ciki. Sai ya ce wa rawa anhu Shu'ba, Shu'ba ya rawaito hadisi daga wurin sa, ina ana faɗan ɗalibinsa, wa Abdul Warith bin Sa'id, da Abdul Warith dan Sa'id, wa Hamad ibn Zaid, da Hamad dan Zaid, wa Isma'il bin Ibrahim, da Isma'il ibn Ibrahim, wa ghayru wahidin min al-a'imma, da ba ɗaya ba ma ko da yawa daga cikin shugabannin hadisi. Wannan idan ɗalibanka suka zama malamai, to yana nuna lalle kai mai ilimi.
A kira wasu shahararrun malamai a ce ɗalibanka ne, a to kai ɗin mai ilimi ne. Amma ka laluba aka ga ba a ɗalibanka babu wani wanda yake kai labari, to kaga akwai ɗan matsala kenan ka. Wa huwa Yazidu al-Qasim wa yuqalu al-Qassam, ko kace al-Qasim ko al-Qassam, kamar lakabin sa ne. Al-Qasim mai riba, al-Qassam mai yawan riba. Sai ce wa rishku bi lughati ahli al-Basra, shi rishku da harshen mutanen Basra, huwa qassam, shine al-Qassam, mai riba abu kenan. Kaga wannan kenan kila yaren Akrad ne, wato abin nan Kurdawa, Kurdawa kenan ake faɗa da Hausa, ba kila ba Larabci ba ne. Amma Basra tana Iraki, tana ƙasar Iraki. To akwai kuma Kurdawa a ƙasar Iraki waɗanda ba Laraba ba ne, za ka samu dai suna Larabci. Hadisi na gaba: haddathana Abu Hafsin Amr bin Ali qala haddathana Abdurrahman bin Dawud an Thawr bin Yazid an Khalid bin Ma'dan an Rabi'at al-Jurashi an Aisha radiyallahu anha qalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صوم الاثنين والخميس. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma da sai ya rawaito shi da Ibn Majah. Hadisin Abu Hafs Amr bin Ali daga Abdurrahman bin Dawud daga Thawr bin Yazid daga Khalid bin Ma'dan daga Rabi'atul Jurash an Aisha, daga Aisha, Allah ya daɗe ita, kalat tace: kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya kasance ya taharra, yana kirda don somal isnaini, azumin ranar Litinin, wal khamisi, da kuma ranar Alhamis. Me ma'ana yana kirdado? Yana nufin su kawai, jira yake Litinin ta yi azumi, yana jiran Alhamis ta yi azumi. Kenan ya dawwama yana azumin wannan Litinin da Alhamis ne. Zaka ne azumin Litinin da Alhamis ya zama wato ainihin sunna, tunda aka ce ya taharra, ya ayya qasudu, yana nufin azumin su. Ba wai abin nan, akwai bambanci da in ba nufin su yake ba, shine wata ran ya ce bari ne azumi yau kam, sai kuma ya dace Alhamis ne ko ya dace Litinin ne. To kaga wannan ba za a ce yana nufin wa'innan ranaku, amma ranaku ne da yake jiran yayi, wato yayi azumin su. Ya taharra saumal ithnaini, ka sa sauma ba saumi ba, kuskure ne saumi din. Al ithnaini din an shafe yawmu ne, ana nufin yawmu al ithnain, yawmul ithnain da yawmul khamis, yasa aka ce al ithnain wal khamis. حديث نقب: حدثنا أبو مصعب المدني عن مالك بن أنس عن أبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر أكثر من صيامه في شعبان. حديث ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisin Abu Mus'ab al-Madani al-Madini daga Malik bin Anas, shine Imam Malik kenan, an Abi Nadar daga Abi Salama bin Abdurrahman daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, qalat tace: ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi shahri, manzala sama bai kasance na azumi a cikin wani wata ba, aksara, mafi yawa, min siyamihi fi Sha'ban, fiye da azumin sa da yake a Sha'ban. Wato ya fi yin azumin nafila a watan Sha'ban fiye da kowane wata. Sha'ban watan da daga shi sai Ramadan. To da tsofaffin ma sun mai da azumin a wannan watan da ya fi, sai zama shine azumin tsofaffi, ba Rajab ba, don Rajab bai inganta ba, sai suka canja shi da Rajab. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو عاصم عن محمد بن رفاعة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس، فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dauda. Hadisin Muhammad bin Yahya daga Abu Asim daga Muhammad bin Rifa'a daga Suhail bin Abi Salih an abihi, daga babansa Salih, Abu Salih din kenan, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tu'radu al-a'malu, ana tallata ayyuka, a bijiro da su, ana nuna ayyuka, yawmal isnaini, ayyukan da bayan Allah suke na ibada, akan fito da su a nuna su, yawmal isnaini, ranar Litinin, wal khamisi, da kuma ranar Alhamis. Fa uhibbu an yu'rada amali, ya ce ina son a tallato ayyukana, wa ana sa'imun, ina mai azumi. Wato ranar Alhamis, Litinin da Alhamis rana ne da ake bincike ko ake fito da ayyukan bayin Allah wanda suka yi a sauran ranaku. A nuna mala'iku, wane dan wane jikan wane yayi kaza, wane ma ga irin ayyukansa. Yace to ina son, manzo sama ya ce ina son a wannan ranar ma ya zama azumi ma nake a wannan yini. Ana fito da ayyuka na, kuma gashi ma ina azumi.
Domin watakila a lokacin ba zai zama kana sallah ba, ko kana zikiri, ko kana karatun Alkur'ani ba, kila kana wasu harkokinka na kasuwa ko wani abu haka ko bacci. Amma kaga in azumi kake, ai kana cikin ibada ne, ko bacci kake yi. Yace to ina son ya zama na a lokacin ina abun nan, ina aiki, ina yin azumi. Hadisi ya inganta, hadisin Abdullahi bin abun nan, hadisin Imam Muslim daga Abu Qatada al-Ansari. Yace an tambayi manzo Allah sama dangane da azumin Alhamis, Litinin da Alhamis, ko kuma azumin Litinin. Su'ila an sawmi yawmil ithnain, azumin Litinin. Fa qala, sai ya ce fihi wulidtu wa fihi unzila alayhi. Wannan azumin Litinin ɗin nan, wannan ranar ne aka haife ni, a wannan ranar ne aka fara saukar min da Alqur'ani, shi yasa nake son na yi azumin wannan ranar. Hadisi ne ingantacce, ma Muslim ya rawaito shi. Me yasa manzo sama yake azumin Litinin kenan? Dalilai guda biyu. Dalili na farko shine a wannan ranar ana bijiro da ayyukan bayin Allah, ana ainihin tallata ayyukan, a jinjina wanda za a jinjina. Sannan na biyu kuma saboda a wannan ranar aka haife shi. To sai wasu malamai suka ce ai wannan dalili ne na cewa ya halatta ai maulidi. Sai mu ce to maulidin azumi ya halatta in dai azumi ne kuma, amma kar ya zama iya Rabiul Awwal, domin manzo Allah a kowane Litinin ne yake azumi. Sai ya zama kullum ran Litinin kana maulidi, amma yin azumi a maulidin azumi, ba maulidin cin abinci ba, ba na taro da biki ba. Wannan ya halatta, ai ga dalili a kansa. Shi manzo sama azumi yake ranar Litinin. To kenan a sai maulidi ba sai watan maulidi ba kenan ko? Kuma in za a yi maulidin Litinin za a yi shi kowace Litinin, kuma in za a yi azumi za a yi, ba za a ci abinci ba tun daga safe har rana, abin har rana ta faɗi. In dai wannan shine maulidi, to mun yarda da wannan maulidi, don dama dalili muke nema. Amma ba haka ne suke nufi da maulidi. Yawwa, to kaji ma ba sa yi ma. To ko suna yi ma dai, wancan ba hujja, wannan ba hujja ne akan wancan ba. Wancan biki ne ake yi da wani falala da aka bashi, a ta cin abinci, a fito da wannan, a fito da wannan, kuma aka mai da shi wata ibada mai zaman kansa. Kuma manzo sama ba haka yayi ba. Ranar Litinin azumi yayi, shikenan. Kuma ba wai Litinin din ba sai ta abin nan Rabiul Awwal ba, ko ta Jumadal Akhira, ko ta Rajab, ko ta ina ne, ko ta wani wata ne. Al-ithnain haka aka sa ake faɗansa da wannan hamza ɗin, al-ithnain. Asalin al-ithnain kaga abu biyu kenan ko, al-ithnain. To amma ithnain na kirge shi ba a sa masa wannan hamza, sai ka ce al-ithnain, ithnain, al-ithnain guda biyu, al-ithnani. Amma ka ce al-ithnani ba, ba za ka sa hamzatul qadai ba, ba za ka mata hamza ba, kawai sai a wannan na al-ithnain. Sai suka ce an samu a maganganun Larabawa wani Balarabe guda ɗaya ya yi wa me, ya yi wa al-ithnaini al-ithnain, ya sa masa hamza. Isnain din ya sa masa hamza. Yace idza jawaza al-ithnaini sirrun fa innahu bi nassin wa takthir al-hadith qamin. Yace idan sirri ya wuce mutum biyu, to ya cancanta a yaɗa shi kawai tsakanin kai da wanda ka gaya. In ya tsallaka an samu na uku, to ka tabbata wannan sirrin ba sirri ba ne, eh, sai wani ya ji shi kawai. To sai ce idza jawaza al-ithnaini, al-ithnaini ya ce ya kamata ya ce al-ithnaini, to amma shi za a cewa lalura ce ta waƙa, lalura ce ta waƙa. To amma dai an samu baitin nan guda ɗaya wannan inda Balarabe ya ce al-ithnaini shine muhallu sha, kuma al-ithnaini yake nufi. To amma na rana kan yawmul ithnaini ake cewa, ba yawmul ithnaini ba. Hadisi na gaba: حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد ومعاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن منصور عن خيثمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من الشهر السبت والأحد والاثنين، ومن الشهر الآخر الثلاثاء والأربعاء والخميس. Hadisi ne ingantacce, hadisi Mahmud bin Ghailan daga Abu Ahmad da Muawiya, daga Muawiya, daga Sufyan, daga Mansur, daga Khaythama, daga Aisha radiyallahu anha. Mun ce an ce Sufyan, an ce Sufyan al-Thawri. Qalat Aisha, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu min ash-shahri, manzo Allah yakan azumci kwana uku a wata. To wani kwanaki? Asabta, ranan Asabar, wal ahada, da ranar Lahadi, wal isnaini, da kuma ranar Litinin. Haka yake jera su, kai fara Asabar, sai kuma ya tafi Ladi, sai Litinin, kaga a jere. Wa min ash-shahr al-akhar, to a wani watan kuma in ya zagayo yanda yake yi, sai a azumci as-thulatha, ranar Talata, wal arbi'a, da Laraba, wal khamisa, da ranar Alhamis. Kaga satin in wannan watan yayi a farkon sati, wannan watan kuma sai a ƙarshen sati. Yakan yi haka, ba wai da'iman haka yake yi ba.
Tunda kaga ana ai an ware ranar Juma'a, sannan wancan hadisi ko ya ce mana galibi yana yi ranar ya hada da ranar Juma'a. حدثنا هارون بن إسحاق الحمداني قال أنبانا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضة وترك عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari ma ruwaito shi. Hadisin Harun bin Ishaq daga Abda bin Suleiman daga Hisham bin Urwa an abihi, daga babansa. Babansa shine Urwatu bin Zubair. Ana Aisha, shi ko baban nasa karbo daga Aisha, yafin donsa, khalasa Aisha. Qalat, sai ta ce, kana Ashura'u, ranan Ashura ta kasance, shine ranan 10 ga watan Al-Muharram. Ta kasance yawman, wata rana ce, ta sumuhu Quraishun fi jahiliya, wanda Quraisha suke azumtan sa tun a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci, suna azumin ranar Ashura 10 ga Al-Muharram. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu, manzo sama ya kasance yana azumtan wannan ranan. Falamma qadima al-madinata, yayin da ya zo Madina bayan ya hijira dawo Madina daga Makka, samahu, sai ya azumce shi, wa amara bi siyamihi, sai umurni ya ce azumce shi. Me ma'anan wa amara bi siyamihi? Ai wa aujaba siyamahu kenan, sai wajabta azumin wato Ashura, ce dole kowa ya tashi da azumin Ashura. Shi mun karanta wani hadisi ranar Ladi ne kan ko? Ranar Ladi ne, cewa har aka yi shaida duk wanda ya fara cin abinci ma ya dakatar a wannan rana ta Ashura, wanda kuma dama bai ci ba ya karisa, kar ya ci abinci. Kaga ya umarni da wannan ma'ana. In an ce wa amara bi siyamihi, yayi umarni da azumin sa, ma'ana aujaba siyamu, saboda al'amru yufidu alwujub. In an ce umarni dole ne, saboda ayan da take cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda in baka bi umarni manzo Allah, fitina za ta same ka da azaba. To kaga wannan umarnin na wajibi ne. Akwai umarnin da wani abu yakan kauda shi daga wajibci, amma wannan a lokacin yana nan a wajibcinsa. Falamma fturiba ramadanu, yayin da aka wajabta azumin wata Ramadan, aka farlanta azumin wata Ramadan, kana ramadanu huwa al-farida, azumin Ramadana sai zama shine farilla, shine wajibi. Wa turika Ashura'a, sai aka bar wa turika Ashura'a, ya kamata ya zama Ashura'u ne. Wa turika Ashura'u, sai aka bar Ashura, azumin Ashura, ka gyara. Faman sha'a samahu, wanda ya ga dama azumci ranar Ashura, wa man sha'a taraka, wanda ya ga dama kuma ya bashi. Kenan Ashura yanzu ba wajibi ba ne, tunda Ramadana ta zama wajibi, ba wajibi ba ne. Saboda haka wanda ya ga dama sunna ne, yana da falala, wanda bai ga dama ko ba sai ya azumce shi ba. To a nan da aka ce abun nan, falan mafturiba ramadanu, an shafe saumu ne, yayin da aka wajabta Ramadan, ma'ana ana nufin aka wajabta azumin Ramadan kenan. Walan mafturiba sawmu ramadana, sai aka ce Ramadanu ko ya zama shine na'ibul fa'il din, alhali mudafun ilayhi ne, an cire mudafun ne. To da aka farlanta azumin Ramadan, sai ka ce azumi, ba za ka ce da aka farlanta Ramadan ba, aka farlanta azumin watan Ramadan. To sai ce kana ramadanu huwa al-farida, ai kana sawmu ramadana huwa al-farida, azumin watan Ramadan ya zama shine mai shine wajibi. Nan ma an suka sake cire sawmu din. Wa turika ashura'u, wa turika mamnun lil majhuli, ko Ashura sai zama naibul fa'il. To shi ma nan an shafe saumu ne, ai wa turika saumu ashura'a, inda an sa saumu din Ashura an za a ce, ba za a ce ashura'u ba, amma tunda ba a sa ba, kamar wafturiba ramadanu, haka nan wa turika ashura'u naibul fa'il ne marfu bi dhammati zahira. To da sai aka bar Ashura, ma'ana aka bar azumtan watan Ashura a matsayin wajibi. Faman sha'a sama wa man sha'a taraka, ya kace to wanda ya ga dama azumce shi zai samu lada da falala, wanda bai ga dama ba kuma yana iya barin sa. Amma Ramadana babu dama ka bari shi, dole ka ne ka wato ainihin ka azumce shi. Sannan aka ce kana Ashura yawman tasumuhu quraishun fil jahiliya, Quraisha suna azumtansa a zamanin jahiliya. To wannan hadisin ya nuna kaman wannan azumin ne ta tafiya ta tafiya har aka zo wato azumin Ramadana ya abin da ya zama wajibi, har aka haɗa shi da Ramadana, daga baya ya zama ba wajibi ba shi wannan. Amma akwai hadisin Imam abun nan, hadisin Abdullahi bin Abbas, ingantaccen hadisi wanda yake cewa da manzala sama ya zo garin Madina, ya samu ya ga Yahudawa suna azumin Ashura. Hadisin Bukhari. Da ya zo Madina ya samu Yahudawa suna azumin Ashura. Sai ya ce, "Me wannan?" Sai suka ce ai suna azumtansa ne su Yahudawa saboda a wannan ranar ne Allah ya tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'il daga sharrin Fir'auna. Ko kuma a wata riwayan, yawmun azhara Allahu Musa wa bani Isra'ila ala aduwwihim, rana ce da Allah ya ba wa Annabi Musa da banu Isra'ila galba, nasara da rinjaye akan abokin gaban su, sune Fir'auna da jama'arsa. Shi yasa suke azumin wannan rana din. To da aka ga manzo sama haka, sai ya ce, "Nanu aula bi Musa minhu", mu muka fi cancanta da Musa fiye da su, mu muka fi kusanci da Musa fiye da su. Shikenan sai ya ce to a tashi a fara a kama azumi, sai kama shela. Babu karo. A zamanin jahiliya ana yi, sannan da aka zo Madina manzo Allah ya ga Yahuda na, ya ce kai, kowa da kowa ya tashi ya kama wannan azumi, sai ya wajabta wannan azumi din. Saboda haka daga baya kuma da aka wajabta azumin Ramadana, sai aka ce to yanzu wannan ba wajibi bane, azumin Ramadan shine wato ainihin wajibi. Wanda ya ga dama ya azumce shi, wanda ya ga dama ya bar shi, amma da yana kankare wato ainihin zunubai. Kana ta nuna mai lokacin ne? Saura minti 1 ta. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال سألت عائشة رضي الله عنها أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخص من الأيام شيئا؟ قالت كان عمله ديمة وأيكم يطيق ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيق. Wannan hadisin Muhammad bin Bashar daga Abdurrahman bin Mahdi daga Sufyan al-Thawri daga Mansur daga Ibrahim daga Alqama qala sa'altu Rasulullah, sa'altu Aisha radiyallahu anha, yace na tambayi Aisha, Allah ya yarda da ita, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhussu min al-ayyami shay'an? Manzon sama yana keɓantan wasu ranaku na musamman don ibada, don yin azumi ko ta ibada, a ce iya wannan ranan yake yi? Qala, sai ta ce kana amaluhu dimatan. Manzon sama shi aikinsa ai a dawwame yake, kullum ma yana in ya fara abu baya yankewa, zai ci gaba da yin sa. Wa ayyukum yudiqu ma kana Rasul sallallahu alaihi yudiqu? Waye zai iya irin aikin da manzo Allah sallallahu alaihi yake iyawa? Ba wanda zai iya. Shi an halatta masa wishal a azumi, shine ya kwana 3 bai ci komai ba. In yayi sahur ya ɗauki azumi, lokacin buɗe baki bai zai yi ba. In sahur ya zo na biyu, kwana na biyu bai zai yi ba. Buɗe baki azumi na biyu bai zai yi ba. Ya sake tafiya sahur azumi na uku bai zai yi ba. Sannan ya sake tafiya kuma ya yi azumi ya kai buɗe baki kwana 3. Wani lokaci yana wuce 3 ma bai ci abinci ba, sallallahu alaihi wasallam. Me yasa sabai suka ce su ma za su yi? Maza su ce ba za ku iya ba, saboda ni Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Inni yud'imuni rabbi wa yasqini. Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Suka ce za su iya. Aka yi ranar farko da su, aka wanne lafiya. Na biyu suka galabaita, na uku sai suka kasa. A wata riwayan sun yi na uku, daga nan kuma suka kasa. Har suke cewa ya halatta a yi kwana 2 baka ci abincin ba, amma kar ka wuce can. Amma ba shi ake so ba. Shi yasa wannan khususiya ce ta manzala sa sama cewa ya zarce da azumi bai yi buɗe baki ba, bai yi sahur ba, na gaba ma haka, na gaba ma haka, ya ci gaba da yi. Wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku ba iri na bane, ni Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. To nan ma sai malamai suka kama tattaunawa akan wannan hadisin. Idan Allah yana ciyar da shi, ya shayar da shi, ai ba azumi yake ba kenan, ko ba haka ba? Allah yana bashi abinci da abun sha, kaga bai yi azumi ba kenan. Ko kuma Allah ba ku abinci ba ku abun sha. Sai aka ce ba haka ake nufi ba. Ai azumi dole sai an kame daga ci da sha. Me ma'ana Allah yana ciyar da shi, shayar da shi? Shi yana shagala da ganawa da Ubangiji subhanahu wata'ala fiye da ku. To ganawansa da Allah da yake ya ɗauke masa tunanin yunwa da kishirwa, ballantana ta dame shi. Saboda haka yana azumin kullum yana ibada da ganawa da Allah. Shi baya tuna ma bai ci abinci ba, ko yau bai sha ba, ko bai yi buɗe baki ba, bai kawai shikenan ganawansa da yake da Ubangiji ta Allah ya ɗauke masa mai wannan ci da sha ɗin kawai. Saboda haka kuma da za ku zama haka da za ku yi, amma ba za ku iya yin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai abin da zai iya ɗauke maka tunaninka, a ce wani abu na baƙin ciki yana damunka, sai wani abu zai ɗauke maka tunaninka sai ka manta da wannan baƙin ciki. Sai in abun ya kauce sai daga baya sai ka tina. Ko yunwa baka ci abinci ba, In baka da wani abu da ya ɗauke maka hankali, sai ka kama tunanin, wallahi ina jin yunwa, ban ci abinci ba fa, ban ci abinci ba, sai ya dame ka. Amma in wani abu ya ɗauke maka hankali, sai ka ji baka jin yunwa. Misali yanzu a ce kai ɗan kasuwa ne, ka buɗe shagonka tun da safe, ciniki, wannan ya zo, ka ƙirga wannan, ka haɗa wannan, ka buɗe durowa, ka sa wannan can, miƙo min wannan, ba wala har yamma ba za ka ji yunwa ba. Azahar ma sai an faɗakar da kai ka lokacin sallah ya yi fa. So da haka in akwai abin da ya ɗauke maka hankali na farin ciki, to kuma duk wani damuwa kuma ka manta da ita. To manzalar sa suna koyaushe cikin ganawa da Ubangiji ta Allah yake. Shi yasa ya ce Allah yana ciyar da ni ya sha da ma'ana yana ɗauke min tunanin ci da sha. Kawai ni ba na ma tunanin wannan abun bare ya galabaitar da ni. Kuma yanzu na sha misali, da a ce za ka kai ƙarfe 12 baka karya ba, sai ka ji ka shiga damuwa, yau fa wallahi har yanzu ban karya ba, har yanzu ni ban sa kai ƙarfe 10 ma wani ya shiga damuwa. Da abincin rana har la'asar, wallahi ni har yanzu ban ci abincin rana ba. Saboda me? Saboda ka sa ranka a ci. Amma da azumi kake yi daga safe har azahar, ba za ka dinga tunani ko ka shiga damuwa, wallahi ni fa tun da safe ban ci abinci ba. Sai can da yamma bayan la'asar da ka fara hararo cin abinci, cewa in rana ta faɗi za ka yi buɗe baki. To daga wannan lokacin da ka fara hararo fa lokacin buɗe baki ya kusa, a lokacin za ka ji wani ɗan damuwa na yunwa ko ƙishirwa ko kwaɗayin wasu abubuwa haka, sai su dinga zuwa maka. To sa rai ne ya kawo maka wannan abu. Inda baka sa ran ba kwata-kwata ma ba zai zo maka ba. Abin da ka saba ci yau da gobe, in baka same shi ba, ka sa ranka, sai ka damu baka samu ba. Amma ina ma kawai baka sa a ranka ma da ka same shi ba, to kawai shikenan kwata-kwata ma bai zai dame ka ba ma, ba za ka tina shi ba cewa za ka shiga damuwa kai baka samu wannan ba. Amma wanda shi kuma wannan abun ya sa a ransa, in bai same shi ba sai ya shiga damuwa. Kuna fata wannan? Yanzu wani zai shiga jirgin sama, in ba business class ya samu ba sai ya shiga damuwa, wani sai fasa tafiya. In dai economy ne, wannan ƙananan kujeru na bayan, to shi zai fasa tafiya saboda bai samu gaba-gaba manyan kujeru ba. Wani sai ya fasa tafiyan, ko kuma in yayi tafiyan sai ya zama yana cikin damuwa, wallahi ban samu business class ba, dole zan zauna bayan kawai, bayan da na iya. Kai kuma a mota kake tafiya zuwa wannan garin, a motan ma a matse, inda za a mutum biyu za su zauna, mutum uku za a cusa, amma baka damu ba, ba ruwanka, kana cikin nishaɗinka. Idan an tsaya sallah ka samu yar gidanka ka ci, ko kosai ko rakenka ka sha, kana tafiya cikin nishaɗin ka. Shi kuma tun da ya shiga jirgin har ya sauka cikin damuwa yake, bai samu business class ba. Kaga wannan shine sa rai ne. To haka nan kalan kalolin abinci ko cin abinci, kai ka kaddara kanka sau uku, in baka ci sau uku ba matsala, wani kuma sau biyu yake ci, kuma na ukun bai dame shi ba, bai sa shi a ransa ba. Kai sai ka ci da yawa ko sai ka ci abu mai daɗi kaza, wani kuma bai damu ba. Wata ran na ji Malam Tijjani Gurumtu ne yake cewa zaka ji mutum sai ya ce wallahi ni in ba da dumame na karya ba wallahi ba na ganewa. Yace wai me ya ce ne kan amsar ne ba, ya ce zare ne ba, ya ce bari ya fidda tamani ne, ya tabbata bare samu farfesu ba, bare samu dankali soyayye da kwai ba, saboda haka dumamen ne kawai dama ya san zai samu. To shi in bai ci ba bai zai gane, sai ji bai gane ba. Kuma hakan din ne. Amma inda a ce ya sa ransa farfesu da kwai soyayye, doya soyayya da kwai, sai ya zama in bai samu ba kuma wannan abun in bai karya da shi ba sai ya ji kwata-kwata fashi, wallahi ni bai da yau karya na kwata-kwata bai yi ba. Amma ka saba da kosinka da kokonka da dumamenka sai ka ci, to gobe sai baka samu ba, to tun ƙarfe 11 zaka ji ka fara jin yunwa, in wani abinci daga laga ba bai riƙe ciki ka, to sai dame ka saboda baka samu dumame. Amma ka samu nama mai kyau ka ci farfesun kaji, wa ake magana dumame ko? Ai sun fi riƙe ciki fiye da dumame. To Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.